Kotu ta ba da umarnin yin gwajin ƙwaƙwalwa ga matan nan da ake zargin da kisan abokin kasuwancinta. Sanata Abbo na fuskantar matakin kotu da yake wa shugabar kotun ɗaukaka ƙara. Daga ƙetare, saboda mutane 5,000 ne suka mutu a Faransa sanadiyar tsananin zafi na kakar shekarar 2023. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta 27 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 8 ga watan Fabrairun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da kuma TUC na ƙasa sun fitar da sanarwar wa'adin tafiya yajin aiki nan da kwanaki 14 ga gwamnatin tarayya. Wannan wa'adin sun fitar da shi ne sakamakon kin aiwatar da yarjejeniyoyin da gwamnatin Bola Tinubu ta kasa yi, waɗanda aka cimma ranar 2 ga watan Oktoban bara, biyu bayan cire tallafin man fetur. Shugabannin na NLC da kuma TUC sun nuna damuwa akan cewa duk da irin ƙoƙarin da suke a wajen tabbatar da zaman lafiya, gwamnati har yau bata damu da irin mawuyacin halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki ba. Da suke ci gaba da bayani, ƙungiyoyin sun koka cewar hakan abin takaici ne, inda ya sanya su ɗaukar wannan matakin, amma duba da yadda gwamnati bata damu da irin halin da 'yan ƙasa ke ciki ba, ya sanya ba su da wani zaɓi sai dai su shiga yajin aikin. Gwamnatin tarayya daga cikin abubuwan da ta yi alkawarin yi har da biyan naira 35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata, wanda har yau ba a fara aiwatar da shi ba. Duba da irin mawuyacin halin da al'umma suke ciki akan tsadar kayayyakin masarufi, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta yi barazanar kamawa tare da rufe manya-manyan wuraren ajiyar abinci da aka ɓoye kayan abincin. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana hakan yayin tattaunawa da manema labarai yau a ofishinsa. Barista Rimin Gado ya ce hukumar za ta yi amfani da fasaha a kan batun tare da rufe waɗannan guraren ajiyar kafin watan Ramadan.
Kusan komai ya tashi, har masara ma. So sai ka tambayi kanka, me yake faruwa? Me yasa gero ya tashi? Me yasa wake yake tashi? Ai shi kuma mu muke growing din shi. Za mu fito binciken yanzu dai mun sa ma'aikatan mu na cikin farin kaya wanda hukumomin suka turo su nan gidan su yi aiki tare da mu, suna mana aiki domin a gano guraren da aka ɓoye kayayyakin. In an gano gurin da aka ɓoye kaya, mu kuma abin da muka faɗa muna gaya wa waɗanda suke ɓoye kaya, ba za mu bari ba. Kodin laifi ne a dokar ƙasa. Muka kama kaya za mu kulle shi mu tafi kotu. Sashi na 40 na dokar nan gidan ya ba mu dama ma idan muka kaya za su lalace mu saida shi. To na karɓi kayan zai lalace, zan sayar da shi a the prevailing market price in je in kuma doka ce ta bani dama, za ka yi da ni.
Barista Muyi ya buƙaci al'umma da su taimaka a hukumar da bayanai masu amfani wanda zai sanya su gano irin waɗannan guraren. A nan kuma, shugaban majalisar malamai ta Arewa maso yammacin Najeriya, Sheikh Ibrahim Khalil, ya ce kiyasin sadaki a yanzu na naira ya kai naira 20,000 ne, saɓanin wasu rahotanni da aka alakanta da wasu malamai da ke cewar sadakin ya tashi zuwa naira 90,000. A wata ganawa ta musamman da wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya a ofishinsa, Sheikh Khalil ya ce a tsari na addinin Musulunci idan abu ya tsanani sauƙaƙawa ake yi, inda ya ƙara da cewa mafi yawan masu yin bayanan tashin kuɗin sadaki suna da ƙarancin fahimta akan lamarin. Sheikh Khalil ya ƙara da cewa ma'aiki ya ɗaura aure da zoben ƙarfe a zamaninsa, saboda a kiyasinsa da haka 20,000 shine mafi ƙanƙantar abin da kowa zai iya biya, idan mutum ya ga dama ya ba da miliyan 100 ma wannan ruwansa ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura aure da zoben ƙarfe. Magana ka zo ka ci wai sai mutum ya biya rubu dinare, kuma rubu dinaren ka ce za ka masa ma'auni da wannan lissafin wanda ba hankali a ciki, ba daidai ba ne. Masu yin wannan bayanin mafi yawansu ba karatun addini suka yi ba, kuma ba ma bincike suke akan addini ba, kuma ba san komai akan addini ba. A tsari na addini ma idza daqa al'amru itasa, da abin da ya kunci sai a buɗe shi. Da ka sadaki 20,000 shine mafi kankanta da za a ce mutane su biya. Amma ba za ka zo ka jawo mutane musifa za ta hana yin aure a birni da ƙauye ba, ka je mutane cikin musifa.
Da mai malam ya yanke wancan 20,000?
Da cewa shine mafi kankanta abu da kowa zai iya.
Sheikh Khalil ya ci gaba da cewa lissafin dala abu ne mai kyau, amma ba shi da alaka da sadaki, abu ne da ya shafi gwamnati.
Wannan lissafi na dala da mutane suke ta tafiya a kansa daidai ne, amma wanda ake ciki yanzu dala 1,500 da wani abu, dala kaza, kowa ya san wannan mashasha ce.
Bashi ne da aka ciyo, larura ce ta shafi gwamnati, ba ta shafi addini da al'umma ba.
Babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba ta yanke wa wasu matasa hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da ta same su da laifin kashe wani matashi bayan da suka haɗa nema akan wata budurwa. An tuhumi Nura Sabi'u da Ɗahiru Uba, mazauna unguwar Juma'a a ƙaramar hukumar Rano, da laifin haɗa kai da kisan kai wanda ya saba wa sashe na 97 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Tun a shekara ta 2017 ranar 7 ga watan 4 waɗanda ake tuhuma Nura Sabi'u da Ɗahiru Uba suka farwa Abba Ismail da makamai, wanda hakan ya sanadiyar rasuwarsa. Bayan fitowa daga kotun mun ji ta bakin lauya mai gabatar da ƙara Barista Lamida Abba Soron Ɗinki, inda ya godiya bisa nasarar da suka samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kotu ta yi adalci a bisa wannan abin da ta yi, inda ta yanke wa ɗaya hukuncin ɗaurin rai da rai, shi kuma wannan ta yanke masa shekara 5. To mun ga sun ce za su ɗaukar ƙara kuma muna jiran su. Wannan shine kawai abin da zan faɗa. Ya dogara da hujjojin da muka gabatar a gaban kotu. Mun gabatar da hujjoji guda uku, ya ce ya yarda da su, sa'annan kuma ya ce saboda haka ya same su da laifi ɗaya, ya same su da laifin yin amfani da bafa danko inda ya fasa shi mamaci kai, sa'annan shi kuma ɗayan ya caka mamaci wuƙa a baya. To wanda ya samu mamaci wuƙa a baya ce ya ɗaure shi ɗaurin rai da rai, shi kuma wancan ya ce ya ɗaure shi shekara 5.
A nasa ɓangaren lauyan waɗanda ake tuhuma Barista Babangida Garba Zuru ya ce da akwai yiwuwar su ɗaukaka ƙara akan hukuncin. Mai shari'a Zuwaira Yusuf Ali ta babbar kotun jihar Kano ta buƙaci da a duba lafiyar ƙwaƙwalwar Hafsat Siraj, wata mata da ake zargi da kashe wani abokin kasuwancin mai gidanta Nafi'u Hafiz. Wannan umarnin ya biyo bayan yadda wacce ake zargin ta ki cewa uffan yayin da ake tambayar ta cewar ko ta gane tuhume-tuhumen da ake mata, duk da cewar mai shari'ar ta maimaita mata tambayar har su shida. Biyo bayan wannan lamarin ne lauya mai gabatar da ƙara Aisha Mahmud ta buƙaci da akai wacce ake zargi zuwa asibitin masu rangwamen hankali domin a duba lafiyar kwakwalwarta, wanda tuni mai shari'ar ta ki amincewa da hakan. Wakilin Bashir Faruk Durumin Iya ya mana cewar mai shari'a amma ta amince a yi binciken kwakwalwar ne kawai a cikin gidan gyaran hali, inda ta bayar da umarnin cewar wajibi likitoci su duba ta ne kawai a cikin gidan. Idan muka bar nan Kano kuma, daga jihar Bauchi, rundunar 'yan sandan jihar ta ayyana neman malamin addinin Islaman nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi sakamakon rashin biyayya ga kotu. Hukumomin 'yan sanda na jihar a cikin wata mujalla ta musamman da ta fitar da umarnin da babban sifetan 'yan sanda ya bayar, inda ya buƙaci duk wanda yake da wani rahoto akan malamin da ya kai wa rundunar 'yan sandan jihar ko kuma ofishin 'yan sanda mafi kusa. Ta kara da cewa akwai kyauta mai tsoka ga duk wanda ya bayar da rahoto ga da zai kai ga kama Dutsen Tashi. Idan za a iya tuna, wata babbar addinin Musulunci ta ɗaya da ke zama a Bauchi ta bayar da umarnin kamo malamin bayan da ya ƙi bayyana a gabanta domin ci gaba da shari'arsa akan zargin tunzura al'umma da ake yi masa. An aikewa da wani tsohon dan majalisa da ke wakiltar Adamawa ta Arewa a majalisar dattijai Elisha Abbo wa'adin lokacin da zai wallafa zargin karɓar na goro da yake wa shugabar kotun ɗaukaka ƙara mai shari'a Monica Dongban-Mensem, ko kuma ya shirya fuskantar fushin shari'a akan zarge-zargen ƙarya. Akan haka ne aka an umarce shi da ya nemi afuwar shugabar kotun mai shari'a Chioma Iheme da gaba ɗaya ɓangaren shari'a akan zargin karɓar na goro. Wani tsohon attorney janar na jihar Akwa Ibom mai mukamin SAN Uwemedimo Nwanko ya jaddada cewar wajibi ne tsohon sanatan ya shirya zuwa kotu domin ya tabbatar da zargin karɓar na goron da ya yi, ko kuma ya nemi afuwa akan irin zarge-zargen da ba su da tushe balle makama. Ya kara da cewa tsohon dan majalisar bai fitar da kowace irin shaida ba domin tabbatar da zargin da yake wa ɓangaren na shari'a. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yi watsi da karar da aka shigar gabanta da ke kalubalantar huruminta a shari'ar wasu biyayya masu biyayya ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara guda biyar. Rundunar 'yan sanda a ranar 25 ga watan Janairu ta gurfanar da Chime Ezebalike da Lukman Oladele da Kenneth Pasa Da Osiga Donald da Ucheja Thanksgod a gaban kotu bisa laifuka bakwai da suka shafi ta'addanci da kisan jami'an 'yan sanda da lalata kadarori da ƙona ginin majalisar dokokin jihar ta Rivers. A ranar 30 ga watan Oktoba 2023, wani abin fashewa ya lalata ginin majalisar dokokin jihar wanda ya zo lelele lokacin da wasu 'yan majalisar suka yi yunƙurin tsige Fubara. A zaman da aka yi a yau, lauyan waɗanda ake ƙara na ɗaya da na biyu, Lukman Fagbemi San, ya gabatar da buƙatar ta baka domin ƙalubalantar hurumin kotun na sauraron ƙarar. Wata babbar kotun tarayya a Abuja ta sanya ranar 26 ga wannan watan domin fara sauraron shari'ar shugaban haramtacciyar ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Lauyan Kanu, Barista Aloy Ejimakor, ne ya bayyana hakan ranar Alhamis, inda ya ƙara da cewa mai shari'a Binta Murtala Nyako ce za ta saurari shari'ar. Idan za a iya tunawa, Ejimakor ya bayyana a ranar Laraba cewar kotun ta ɗage sauraron shari'ar wanda a da za a fara yi a yau Alhamis. Amma lauyan ya sha alwashin cewa rukunin lauyoyin Kanu a shirye suke wajen tabbatar da cewar ya samu nasara a kotun. Jam'iyyar APC mai mulki ta rantsar da wani kwamitin mutum bakwai da zai sanya ido kan tantance 'yan takarar gwamna 12 da suka siyi fam ɗin tsayawa takara akan naira miliyan 50 domin shiga zaɓen fidda gwani da za a yi a jihar Edo a ranar 17 ga wannan watan. Bikin kaddamar da kwamitin wanda ya gudana yau Alhamis a shalkwatar jam'iyyar da ke Abuja da ƙarfe 12 na rana ya samu halartar mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa. Sai dai shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da sanatan jam'iyyar na da sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Ajibola Basiru ba su halarci taron rantsuwar da babban sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Suleiman Argungu ya jagoranta ba. Sabon kwamitin da aka rantsar yana ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan wasanni da ayyuka na musamman Farfesa Taoheed Adedoja a matsayin shugaba da Dr. Sani Danjuma a matsayin sakatare. Dakarun sojin Najeriya sun ceto wasu mata 18 da aka yi garkuwa da su daga hannun masu garkuwa da su tare da miƙa su ga gwamnatin jihar Katsina. Kwamandan runduna ta 17 na sojojin Najeriya a jihar Katsina, Birgediya Janar Oluremi Fadero, ya ce sojojin sun kai wani sumame ne a yankin 'yan ta'addan da ke dajin 'yan tumaki da ɗan Ali. Ya ce sojojin sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'addar a wata arangama inda suka yi nasarar kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Daga nan Fadero ya miƙa waɗanda al'amarin ya ritsa da su ga kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Dr. Nasir Ma'azu, inda ya jaddada cewar a shirye sojojin Najeriya suke da ci gaba da ƙoƙarin ganin an dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar. Daga jihar Delta, sarkin gargajiya na Asaba, Mai Martaba Obi Joseph Chike, ya mutu. Har yanzu babu cikakken bayani akan mutuwar tasa yayin haɗa wannan rahoton, amma a wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalansa da kuma al'ummar jihar akan wannan rashin. Mashawarcin shugaban ƙasa akan kafafen yada labarai Ajuri Ngelale, wanda ya fitar da sanarwa a yau, ya ce shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana jin daɗinsa akan irin rayuwa mai amfani da basaraken yayi. Amma kuma a yayin da aka shiga fargaba biyo bayan sanarwar mutuwa Asaba na Asaba Chike Edozien, masarautar a ranar Alhamis ta ce basaraken na kwance ne a asibiti, ba mutuwa yi ba. Sakataren masarautar Ogboshi Ndili shine ya tabbatar da hakan yayin da aka tuntuɓe shi ta wayar tarho. Haka zalika, lokacin da aka tuntuɓi wakilin da ke wakiltar Oshimili ta Kudu a majalisar dokokin jihar, Bridget Anyafulu, ya ce ba shi da masaniya akan wannan batun. An samu raɗe-raɗi a safiyar yau Alhamis cewa basaraken mai shekaru 99, wanda zai cika shekaru 100 a ranar 28 ga watan Yulin bana, ya mutu, wanda ya janyo rudani a Asaba, babban birnin jihar ta Delta. Mataimakin shugaban sashen kula da harkokin kuɗi na jami'ar jihar Kwara Kwasu, Alhaji Ayuba Olaitan Abdullahi, ya rasu a lokacin da yake kallon wasan kusa da na ƙarshe tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu a daren jiya.
Rahotanni sun ce marigayin ya rasu ne a wani gidan kallo da ke kusa da gidansa a yankin Sango, ƙaramar hukumar Ilorin ta Gabas a jihar. Rahotanni sun ce ya bar gidan kallon ne bayan an tashi daga wasan an yi ƙarin lokaci. Daraktan yaɗa labarai ta jami'ar Kwasu, Dr. Sa'idat Aliyu, ta tabbatar da rasuwarsa, amma ta ƙara da cewar har yanzu mahukuntan jami'ar ba su gano musabbabin faruwa al'amarin ba. A nan ma rahotanni na nuni da cewar wani ɗan yi wa ƙasa hidima ya mutu a jihar Adamawa lokacin da ake buga daga kai sai mai tsaron raga a wasan da Najeriya da Afirka ta Kudu suka yi a yammacin ranar Laraba. Matashi mai suna Samuel daga jihar Kaduna ana zargin ya mutu ne dab da Najeriya za ta samu nasara a wasan. Wani ga yau ya ba da labarin faruwar lamarin a wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta. Har ila yau, babban jami'in hukumar NYSC a jihar Adamawa, Jingi Dennis, a yau ya ce an tabbatar da mutuwar ɗan a ƙasar hidima a babban asibitin Numan. Daga jihar Osun, gwamnan jihar Ademola Adeleke ya amince da ɗaukar malamai 5,000 zuwa ɓangarori daban-daban na ma'aikata a sashen koyarwa na jihar. Ya kuma amince da ɗaukar jami'an ilimi 250 a jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun Adeleke, Olawale Rashid, ya raba manema labarai ta ce gwamnan ya amince da hakan ne bayan taron majalisar zartarwar jihar, inda ya amince da matakin ajiya. Majalisar, a cewar sanarwar, ta kuma amince da kwangilar gyara ayyukan ruwan sha na Ora Ipamina kan na kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 308 da naira 817 da kwabo 36. A wani ɓangaren, gwamna Adeleke ya buƙaci 'yan majalisar zartarwa na jihar da su kasance masu ƙirƙira tare da yin tunani akan abin da ya kamata su yi domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM.